إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
أعوذ بالله. بسم الله. توكلت على الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
الحمد لله. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan lokaci, ya ba mu kuma daman halartar wannan majalisi a wannan bigire, a wannan masallaci mai albarka, sannan kuma a cikin watan Ramadan wanda yake ɗauke da albarku masu yawa, alkhairai masu tarin yawa. ‘Yan uwa, ba wani in ban manta ba, muna cikin suratul Juma'a ne. Mun kwana aya ta 7, za mu tashi ta 8. Aya ta 7 da aka karanta, idan ba mu manta ba, Allah Maɗaukakin sarki yana gaya ma dangane da Yahudawa wanda suke cewa su ne masoya Allah, su ne mutanen Allah. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce da su, ya ku waɗanda kuke faɗan mun tuba, ma'ana ya ku Yahudawa waɗanda yake da'iman da an masu wa'azi ya ce tubna ilallah, wai mun tuba zuwa ga Allah. To an ce a faɗa musu haka ne a bisa izgilanci da ake masu. Ka ce da su, in za'amtum annakum awliya'u lillah, in kuna rayawa cewa ku ne masoya Allah, min dunin nasi, banda sauran mutane, to fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya ne game da da'awanku, ku cewan ku ne masoya Allah. In haka ne, to ku yi burin mutuwa, domin idan mutum yana da masoyi, to ko da yaushe buri yake je ya haɗu da wannan masoyin. To menene farkon da za ku tafi zuwa ku haɗu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Abu na farko shine mutuwa, domin mutuwa ne kawai za ta haɗa ku da masoyinku, shine Allah, tunda kun ce ku ne masoyan Allah. To in faɗan da kuke a gaskiya ne, to ma'ana ku yi burin mutuwa in dai har da gaske ne. Sai Allah ta'ala da kansa, saboda ya san ba gaskiya ba ne, wala yatamannawhu abadan, ko wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su yi burin mutuwan ba har abada. Saboda mene? Saboda abin da hannayensu ta gabatar, ayyukansu ba masu kyau ba ne. Wallahu alimun bi zalimin, Allah masani ne game da azzalumai, game da ayyukan da suke yi. Ba abin da ke ɓuya gare shi, a sarari ne ko a ɓoye, a gari ne ko a jeji, a cikin gida ne ko a waje, a ɗaki ne ko kuma a waje, ba abin da ke ɓuya ga Allah. To sai Allah ta'ala ya ce, nan ne za mu tashi aya ta 8. Sai Allah ta'ala ya ce da su:
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Sai Allah ta'ala ce, Ƙul, ka ce da su ya Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, innal mauta allazi tafirruna minhu, lalle mutuwan nan da kuke guje mata, fa innahu mulaqikum, cewa shi ko ka ce ita mutuwar mai gamuwa da ku ne, ba makawa za ku haɗu da mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanon mutuwa ne, ba makawa kowa sai ya mutu. Summa turadduna, sannan a mayar da ku ila alimil ghaibi, ya zuwa masanin abin da ke ɓoye, domin abin da ake ce ma gaibi abin da yake ba gan shi ba, baka taɓa ganinsa ba, to wannan shine ake ce ma gaibi, baka san shi ba kuma baka taɓa ganinsa ba. To za a mai da ku ya zuwa masanin gaibi, shine Allah. Wa shahada, kuma wannan da za a mayar da ku shine masanin abin da yake sarari, sarari asirr wal alaniya sawa'an, sarari da ɓoye wajensa abu ne wanda yake daidai ne. In an mai da ku zuwa gare shi, fa yunabbi'ukum, ya ba ku labari, bima kuntum ta'malun, da abin da kuka kasance kuna aikatawa a cikin dare ko rana, gari ko kuma jeji, a gida ko kuma ma'ana a waje. Wannan ya ƙara tabbatar mana cewa Yahudawa masu da'awan cewa su ne masoya Allah, Allah ta'ala ya ƙaryata su, domin ya ce, Ƙul in kanat lakum darul akhirah, in ya kasance gidan lahiran naku ne, ma'ana inda Allah, a wajen Allah, khalisatan, a keɓe Allah ya keɓance muku ne, min dunin nasi, banda sauran mutane. Wata ayan, fatamannawul mauta, to ku yi gorin mutuwa in gaskiya ne, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Sai Allah ta'ala ya karyata su ya ce, walai yatamannahu abadan, har abada ba za su yi burin mutuwa ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannun suke gabatarwa. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne game da azzalumai, abin da suke aikatawa. Kenan Yahudawa abin da suke faɗa ƙarya ne na cewa su ne masoya Allah, gidan lahira ma tasu ce. Allah ta'ala ya ba mu tabbas ƙarya suke, ba ma za su yi gorin mutuwa ba, domin mutuwa ita ne za ta haɗa su da masoyin, to kuma ba sa gorinta. Allah ya ba mu tabbas har abada ba za su yi gorin mutuwan ba, saboda sun san ayyukansu miyagu ne, ayyukansu ba masu kyau ba ne. Shine Allah ta'ala yake cewa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ta'ala sai ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, nan ana kiran muminai ne. Idza nudiya lis-salati, in an yi kira don yin sallah, mi yawmil juma'ati, daga wani ɓangare na ranar juma'a, ba daga hudowar rana zuwa faɗuwanta ba ne. Malamai suka ce min ɗin nan tab'idiyya ne, wani ɓangare na wunin ranar juma'a, in an yi kira don yin sallah, menene hukunci, me umarnin Allah? Allah ta'ala ya ce, fas'au Ku tafi ila zikrillahi, ya zuwa ambatan Allah. Me zikrullahi a nan? Shine sallah. Ku tafi zuwa sallah, ku tafi zuwa mene? Zuwa ga sallah. Wa zarul bai', ku bar saye da sayarwa, ma'ana ku bar kasuwanci a wannan lokacin, ku bar saye da sayarwa. Nan rana ta Juma'a rana ce wadda take mai falala ƙwarai. Yana da kyau dole mu fahimci me ake ce ma ranar Juma'a. In an ce yawmul Juma'a, an ambace ne cewa Juma'a li jam'in nasi fiha, saboda taruwan mutane a cikinta. Duk wasu anguwanni da wasu masallatai na khamsu za su tattaro a zo a haɗu a masallacin da ake ce Masjidul Jami'a ko Masjidul Juma'a. Wannan shi yasa ake ce mata ranar Juma'a. Yawma yajma'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut tagabun. Wannan ranar tashin kiyama shi ma an kira shi yawmul jam'i, ranar taruwa. Daka ranar Juma'a an kira shi Juma'a ne saboda mutane na taruwa wannan yinin. Kuma shine idin musulmi na sati-sati, ranar Juma'a. In ka duba Sharhu Sunan na Abi Daud, shi ma ya kira ta, li Abdul Muhsin ya kira ta idin musulmi. Na fatawi na Sheikh Muhammadu Salih Al-Munjid, shi ma ya kira ranar Juma'a ma'ana idi na musulmi. Ya kira, in ka duba, ya kira ta da ma'ana cewa idul usbu'i lil muslimi. Kuma ranar Juma'a afdalul ayyami, shine mafificin sauran mafificin kwanuka a yini, ranar Arfa. Sannan na biyu sai ranar nisfu Sha'aban, ma'ana watan Sha'aban ya kai 15. Sannan kuma sai ranar yini, ranar Juma'a shi ke bi masu. Amma malamai suka ce dararen waɗannan kwanukan ya fi ma'ana falala a bisa yinin. Dararen waɗannan kwanukan ya fi falala a wannan ma'ana wannan yinin waɗannan kwanukan. In ka duba Al'urfu Shazi lil Kashmiri ya kawo wannan. In ka duba abin nan Raji Muraqil Falah, shi ma ya kawo wannan, ya ce dararen sun fi yinin kwana abin nan alkhairai a cikin ma'ana littafinsa. Da haka ranar Juma'a akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwayan Aba Huraira ne, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Nahnu akhiruna sabiqun", mu ne al'umma na ƙarshe a duniya baki ɗaya, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma as-sabiquna, mu ne kuma gaba gaba. Wata rana? Ranar tashin alkiyama. Duk ranar da aka tashi alkiyama, to wannan al'umma ita ne a gaba gaba. Bayan al'ummomin da suka wuce an ba su littafi kafin mu, sannan kuma wannan ranar tasu Allah ta'ala ya fardanta a gare su ranar Juma'a ɗin, amma sai suka yi saɓani a ciki. Mu kuma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya shiryatar da mu game da wannan ranar, rana ta Juma'a mai falala. Da haka fannasu lana fihi tab'un, kenan dukkan sauran al'ummomi suna biye da mu ne, ma'ana suna bin mu ne. Sai ya zama ruwayan Abu Hurairah ya ce al-yawma, ma'ana yau abin nan lil abin nan lil yahudi gadan walil nisara ba'da gadin. Mai ruwaya abin da yake nuni ce Yahudawa suke da gobe. In mun ce yau Juma'a, to gobe wace rana? Asabar. Yahudawa kenan. Shi yasa za ka ga su ce ba su aiki rana Asabar. Ba'da gadin kuma wata rana? Lahadi, shine na Nasara. Sai suka zaɓi waɗannan ranakun. Da haka wannan lafzin ruwayan Bukhari ne. Kaga har ila yau suna bin mu, dole sai an ce Juma'a, sannan a ce Asabar, sannan a ce Lahadi.
Yace har ila yau suna bin mu ne, dole suna bayan mu ne. Ruwaya ta kuma ta Imamu Muslim yake cewa adallallahu anil juma'ati man kana qablana, Allah ya batar da waɗanda suka kasance gabanin mu al'ummomi da mene game da ranar Juma'a. Sai zan fakana lil Yahudi yawm as-sabti, Yahudawa suna da ranar Asabar, wa kana lin nasara mene yawmul ahad, su suna da ranar Lahadi. Faja Allahu bina, sai Allah ya zo da mu, fahadana Allahu li yawmil juma'a, sai Allah ya mana muwafaka ya sanya mu wannan al'umma ranar mu ita ce ranar Juma'a. Faja'ala al-juma'atu was-sabtu wal ahad, sai zama sai an ce Juma'a, sannan a ce Asabar, sannan a ce Lahadi. Wa kazalika hum tabu'un lana, haka nan dai a nan ma ɗin su dole mabiya ne a gare mu, ma'ana mabiya ne a gare mu wata rana yawmul qiyamati. Gashi kuma duk da cewa nahnu akhirun, mu ne al'umma ta ƙarshe, amma wal awwaluna yawmal qiyamati al muqda alai bainahum, mu ne waɗanda za a fara ma hukunci ranar kiyama. Gashi kuma ne al'umma na ƙarshe, maimakon a ce in layi ne sai an faro daga wannan zuwa wannan sannan kanmu. Da haka gabanin ai wasu halittu ma'ana hukunci, sai an ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad hukunci. Da haka wannan rana ta Juma'a rana ce mai falala ƙwarai. Yahuda da Nasara dole suna bin bayanmu ne, bayan ko cewa su Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar da su game da ranan, sannan kuma ya ɓatar da Yahuda, ya ɓatar da Nasara. Allah bai ba su falalan wannan rana ta Juma'a ba. Hadisi Annabi ya ce an so ga duk wanda zai je sallan Juma'a ya yi wanka gabanin ya je masallacin Juma'a, an so ya yi wanka gabanin ya tafi, saboda abin da ya tabbata a cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ruwayan Abdullahi dan Umar ne, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza jaa ahadukumul juma'a, idan har ɗayan ku zai je Juma'a, falyaktasil, yayi wanka. Wannan shine ruwayan Abdullahi dan Umar. Ruwayan Sa'id ibn Jubair, Allah ya ƙara masa da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guslul yawmul juma'ati, guslul yawmul juma'ati wajibun. Yace wankan ranan Juma'a wajibi ne ala kulli muhtalimin, akan dukkan wanda yake yayi mafarki, ma'ana balagagge. Ashe kaga yayi wankan Juma'a wajibi ne in zai je Juma'a. Don haka yana da kyau ‘yan uwa musulmi, duk wanda zai je masallacin Juma'a, ma'ana ya tabbatar da cewa ya yi wankan Juma'a. Ruwaya ta Aba Huraira yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ittasala yawmal juma'a, duk wanda ya wanka ranar Juma'a, gusula janabati, ya wanka irin wankan janaba, summa raha fi sa'atil ula, sannan ya maraita zuwa Juma'a a sa'a ta farko, lokaci na farko, faka annama qarraba badna, kaman yayi ibada ne da ma'ana da raƙuma, kaman ya sai raƙuma ya yanka ta ya raba naman fi sabilillah. Wanda kuma ya wanka ya maraita a sa'a ta biyu, to shi kaman yayi ibada ne da saniya, ya sai saniya ya yanka namanta ya raba fi sabilillah. Wa man raha fi sa'ati salisa, wanda ya maraita zuwa Juma'a a sa'a ta uku, faka annama qarraba khafshan aqran, kamar yayi ibada da rago ne mai ƙaho, ya saye shi ya yanka ya raba naman fi sabilillah. Wanda kuma ya maraita zuwa masallacin Juma'a a sa'a ta huɗu, to kai ka ce yayi ibada ne da ya sai kaza, Allah zai bashi ladan wanda ya sai kaza ya yanka ya raba naman ta fi sabilillah. Haka nan wanda ya je sa'a ta biyar, ita ce sa'a ta ƙarshe, to kai ka ce yayi ibada ne da ƙwai, ya sai ƙwai dafaffe ko ya dafa, sannan kuma ya bayar da shi sadaka fi sabilillah. Ana cikin haka sai liman ya zo.
Fa iza kharaja al-imam hadarat al-mala'ika, da zaran liman ya zo, to sai mala'iku kuma, dama kowanne na ƙofar masallaci da fayil ɗinsa yana rubutawa, sai mala'iku su rufe fayil ɗin. Bayan sun rufe fayil ɗin, sai kowane mala'ika ya zo ya zauna, yastami'una zikra, suna sauraron huɗuba. Kaga wanda ya zo shi yana ganin ɓata lokaci ne ya zo ya ta zama, sai bayan yana tunanin sai bayan liman ya zo ya shiga sannan ya zo, yana ganin ya more shi bai ɓata lokaci ba. To bai sani ba, ‘yan uwa, ya yi mummunan asara. Allah shi kiyaye ya yi mummunan asara. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Allah ta'ala ya ce ku tafi zuwa zikirin Allah, wa zarul bai, sannan kuma ku bar saye da sayarwa, utruku aqdahu ashamil, ku bar ƙulla ciniki. Ƙulla ciniki a wannan lokacin haramun ne. Ba abin da ake so mutum ya yi face aiki na ibada. In wanka ne bai yi ba, to ya tunkari wanka. In bayan ya yi wanka ne, to ya tunkari zuwa masallaci. Bai halatta ba ya sayar da wani abu ko kuma ya saya bayan kiran sallah. Malamai suna cewa bayan kiran sallah na biyu. Zalikum, ku tafi zuwa ga zikirin Allah, zuwa ga sallah, khairul lakum, shi yafi zama maku alkhairi, in kuntum ta'lamun, in kun kasance kuna masaniya, annahu khairun, cewa yin haka shi yafi zama alkhairi, fa fa'alu, ku aikata haka, ku aikata haka. Malamai suka ce da aka ce idza nudiya, me ake ni da almuradu bi annida? Ana nihi huwa nida'u sani, kiran sallah na biyu, shine saye da sayarwa, kasuwanci yake haramta. Kiran sallah na biyu allazi kana yaf'alu baina ma'ana baina yaday Rasulullah, wanda yake shi wannan kiran sallah na biyu shine ake yi lokacin manzon Allah yana raye, sai ya zo ya hau kan mumbari, sannan mai wazana ya zo ya tsaya ya kira sallah gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yake zamanin Annabi Muhammad. Ma'ana da zarar liman ya zo, manzon Allah a lokacin ya zo ya hau kan mumbari ya zauna, to mai wazana zai zo ya yi wazana ya kira sallah. Shine ake nihi idza nudiya lis-salati bi yawmil jumu'ah, aka ce fas'au ila zikrillah wa zarul bai'a. Wannan ana nihin nida'u sani, kiran sallah na biyu. Amma malamai suka ce kiran sallah na farko wanda ake kamar yanzu wanda ake kiran, ake ambato kiran sallan wanka, to wannan kiran sallan Amirul Mu'minin shi ya ƙara shi. Waye Amirul Mu'minin? Shine Usman bin Affan radiyallahu anhu. Shi ya ƙara wannan kiran sallan na biyu. Da can zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yin wannan kiran sallar a wannan lokacin. Amma abin da ya sa Sayyidina Umar ya ƙara, saboda mene? Saboda mutane sun ƙara yawaituwa, al'umma sun yaɗu, kamar yadda aka Imam Bukhari ya rawaito hadisi ne, ma'ana kusan da guda an ce Imam Bukhari ya rawaito hadisin, Allah ya ji kansa. Ma'ana doron hadisi yake ce kana nida'ul, ma'ana nida'ul juma'a a yawmul juma'a al-awwal, kiran sallah na farko ranar juma'a, iza jalasa abin, iza jalasa al-imam ala al-minbar, shine illiman ya zauna akan minbari, shine ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake yi. Haka nan zamanin Sayyidina Abubakar yana halifa haka ake yi, zamanin Sayyidina Umar haka ake yi, sai liman ya hau kan mumbari sannan ladan zai je ya kira sallah gaban liman. Falamma kana Usman ba'da zamanin wa kasran nas, lokacin da Sayyidina Usman ya hau halifanci, zamani ya ja, mutane sun yawa. A wannan lokaci zada nida'u sani, shine ya ƙara kiran sallah na biyu. Kuma a lokacin ma ba a masallaci ake ba, ana yi a wani wuri da ake ce mai Zaura'a. Wani wuri ne wanda yake wani gini ne mai tsawo a lokacin, kuma ya kasance a Madina kusa da masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan wuri shine ake wannan kiran sallah, kiran sallah na farko, abin nan, kiran sallah na farko wanda ake ce mai, nan mu muke cewa kiran sallah na wanka. To zamanin Sayyidina Usman aka fara wannan. Don haka Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da cewa malamai kuma sun bayani, umarnin Allah shine an kira sallah na biyu to mu tafi zuwa zikirin Allah. Malamai suka ce kuma in an ƙulla wani ciniki a wannan lokacin to ana ɓata cinikin, kuma in cinikin ɓatacce ne, bai halatta ba wannan cinikin. Yin haka mu tafi zuwa zikirin Allah shine mafi zama alkhairi gare mu. In mun kasance muna da musulmi, haka shine mafi zama alkhairi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. Sai Allah ta'ala ya ce:
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ya ce fa iza qudiyatis salati, amma idan aka qada ya qadi, ma'ana in an ce qada ya gama, qudiya kama a ce fa iza qudiyatis salat, idan aka ƙara sallah, liman ya zo aka yi huɗuba, aka yi sallah, aka yi sallama, aka gama sallah kenan. To umarni daga Allah, fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa. Amru ibahatin ne, umarni ne na halal. In ba ga dama ba, kana da hali baka buƙata, sai kai kwanciyanka a masallaci. Amma kada ka ce wai ranar Juma'a ne ta hana ka yasa ba za ka je kai wani nemi abinci ba. Ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah, abin da ya shafi kasuwanci da tasarrufi game da neman bukatunku. Wannan shi ya ƙara tabbacin bambancin wannan addini na musulunci da addinin da ba na musulunci ba. Shi musulunci ya tara duniya da lahira ne, jama'ar duniya wal akhirah, shi dai addinul Islam. Fasara hukmuhu ma fi shar'i wahida, neman duniya da neman lahira sai ya zama a shari'a hukuncinsa abu guda ɗaya ne. Inda ya bambanta, kar ka kuskura ka auka ma haramun. Shine fa kullu amalin fil islam ala muqtada shari'a, duk wani aikin da mutum zai yi wanda yake yayi shi a bisa tsari na shari'a, to a shari'a musulunci ibadatu, wannan aikin ibada ne mutum yake yi. In dai ka yi shi a tsarin musulunci, to wannan aikin ibada ne. Da haka shi yasa ma fala utlata fil islam, babu hutu a musulunci. A ce to musulunci ya ce yau ranan wannan ranan ba aiki, to ba shi a musulunci, babu, illa bi qadrin ragaba wal haja, sai dai gwargwadon bukatun mutum. Ya ce kai, ni ban san ranar Juma'a in cika ma kaina aiki, yau ma huta zan yi. Wannan kuma wani abu ne daban, amma ba musulunci ya ce yau ba a yin aiki ba a shari'ance, ba musulunci ya wannan umarnin ba. Bi khilafi baqil adyan, saɓanin sauran addinai. Fasabtu inda yahud, sai Yahudawa a wurinsu ranan Asabar muharramun fihi al'amal, haramun ne ka je kai wani aiki illa lil ibadati, sai dai aikin ibada kawai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna ma ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi, abin sani kawai mun sa ranan Asabar akan waɗanda suka saɓani a cikin sa. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum, lalle Ubangijinka zai hukunci tsakaninsu yawmal qiyama, ranan tashin qiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani. Kenan Yahudawa A wurinsu ranar Asabar ba aiki, in kai aiki ka yi haramci. Da haka wannan ma sun kauce ma turba. Wa kazalika al-ahad inda nasara, haka nan Kiristoci su ma a wurinsu ranar Lahadi ba a yin aiki, kamar yadda ya tabbata hadisin da Imam Muslim ya fitar daga Abi Huraira, daga Rabi'a ɗan ma'ana Harrash, daga Huzaifa, ya su bin nan sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Adallallahu anil juma'ati man kana qablana." Wannan hadisin ma mun karanta shi. Allah ya batar da waɗanda suka kasance gabaninmu game da ranar Juma'a. Fa kana lil Yahudi yawmus sabt, Yahudawa suna da ranar Asabar. Wa kana lin nasara yawmul ahad, Kiristoci kuma su ranar Lahadi ne, ba aiki. Fa ja Allahu bina, sai Allah ya zo da mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadana li yawmil juma'a, sai Allah ya mana muwafaka, ya shiryar da mu game da ranar Juma'a, ya shiryar da mu. Wa ja'ala al-juma'a was-sabt wal-ahad, sai zamana lokacin ma da za a jera kwanakin sai aka sa Juma'a, Asabar, sana a ce Lahadi. Wa kazalika hum tab'un lana yawmal, haka nan masu kansu waɗannan al'ummomin masu bibiya ne gare mu ranar kiyama. Wa nahnu akhiruna fid dunya, mu ne ƙarshen al'umma a nan duniyar. Wal awwaluna yawmal, amma kuma mu ne na farko ranar kiyama. Mu ne farkon wanda za a gabatar da hukunci a kansu kafin kowace halittu, kafin kowace halittu. Da haka su ranar Lahadi ne Kiristoci ba sa yin aiki. Da haka ashe wannan fal muslimu kullu amalihi idza amilahu bi muqtada shari'a wa huwa ibada. Shi musulmi duk aikin da ya in ya kan tsarin shari'a to ibada ne. Wa kazalika ma'ana mene fa huwa ibadatun. Walizalika qala ta'ala, dan haka ne ma Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wazkurullaha kasiran", ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, ko kwa samu babban rabo, tafuzuna fi jami'i amalikum kenan, ko kwa rabauta cikin dukkan ayyukanku. Cikin mene? Dukkan ayyukanku. Malamai suka ce an ce wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Don haka ne ma a ƙarƙashin wannan bujimin malamin nan Imamu Ibn Kasir, don a nuna duk wani abu da mutum ya a bisa tsarin shari'a ibada ne, sai ya kawo hadisin nan wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man dakala suqan min al aswaqi", wanda ya shiga kowace kasuwa daga cikin kasuwanni. Ba a ce man dakala suqa ba, a'a, ba a sa alif da lam, sai a ce man dakala suqan, aka zo da shi a bisa nikira, ma'ana wanda ya shiga kowace irin kasuwa ce daga cikin kasuwanni, lokacin da zai shiga kasuwan sai ya ce: "La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Lokacin da zaka shiga ka karanta wannan, ma'ana ka ambaci wannan zikirin, kataballahu lahu alfa alfa hasanatin, to Allah zai rubuta mashi dubun, ma'ana dubu so dubu na kyawawan aiki. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, Allah zai shafe mashi zunubi dubu so dubu. Ka kenan mu musulmi muna da garaɓasa. Da haka shi yasa Allah ta'ala ya ce wazkurullaha kasiran, kamar yadda malamai suka ce la'allakum tuflihun, ko ambaci Allah. Kaga kasuwa zaka shiga ka kai wannan zikirin saboda ka bi shari'a, to aka ce Allah maɗaukakin sarki zai kankare abin nan, zai sa a rubuta ma ayyuka na ƙwarai, kyawawan aiki dubu sau dubu, sannan zai sa a shafe ma zunubanka dubu sau dubu. To ‘yan uwa, wani falala ne fi wannan? Duk musulmi duk abin da zai yi ƙoƙari ya shi a bisa ala muqtadar shari'a, kamar yadda shari'a ta hukunta. To in yayi, yana da lada mai yawa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a nan. Ba wai sai addu'an da zaka shiga kasuwa ko wannan zikirin da zaka karanta ba. Dukkan abin da ka yi shi akan shari'a, haka kake da garaɓasa wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shine yasa Allah ya ce la'allakum tuflihuna, ko kwa rabauta, tafuzuna fi jami'il a'mali kenan, ku rabauta cikin dukkan ayyukanku. Allah ta'ala yana cewa ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan, ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun haɗu da wasu jama'a na kafirai, fasbutu, to ku tabbata, kar ku haɗu da abokan gaba ka juya baya karanta a nakari. Allah ta'ala ce fasbutu, ku tabbata. Sai dai ga umarni daga Allah, wazkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, ko kwara bauta. Wajen yaƙi kenan, da ku ta iyo ku ce Allahu akbar, ma'ana ku kabbara, ku ambaci Allah, ku ta takbiri. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'i, ku yi sujada, wa'budu rabbakum, ku bautata ma Ubangijinku, waf'alul khaira, sannan ku aikata aiki na alkhairi, la'allakum tuflihuna, ko ka samu babban rabo. To bayan Allah ta'ala ya gaya mana lokacin da ciniki da wani aiki ya haramta in ba aiki ne na sallah ba ranar Juma'a, huwa nida'un, ai annida'u sani kenan, kiran sallah na biyu, allazi kana fi ayyamin nabi, wanda ya kasance shi ake yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan lokacin ilan tihai salat, har ya zuwa a gama sallah, to wannan fa yin aiki a lokacin ko kulle wani kasuwanci haramun ne. Wal khutbati, da khutba kuma ana yin ta qabla an taj'ala al khutba qabla salat, tun gabanin a sanya khutba, ma'ana kafin ayi sallah. Da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khutba ana yin ta ne bayan an yi sallah. To amma da abin da ya faru ya faru wanda za mu ji, shine aka maida huɗuba kafin a yi sallah. To daga lokacin da aka fara sallah ko aka kira sallah na biyu, mai hawa kan mambari har ya zuwa a yi huɗuba a ƙara sallah, to yin wani aiki ko kuma ciniki haramun ne. Da can sai an fara sallah, daga baya sai a yi huɗuba. To daga hawan liman mumbari har a yi sallah, ya dawo ya yi huɗuba, har ya gama huɗuba, to ciniki ko kuma wani aiki haramun ne a wannan lokacin. In kuma yanzu ne da aka mai da huɗuba kafin a yi sallah, to daga hawan liman mumbari har ya zuwa a yi huɗuba a gama sallah a yi sallama, to duk wani aiki ko ƙulla ciniki ma'ana haramun ne a wannan yanayi. In mutum ya yi, ma'ana ya aikata haramun. In har ya yi wani aiki ba aiki na yin sallah ba, ya aikata haramun. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana dalilin da ya sanya aka mai da huɗuba baya amma kafin a yi sallah. An ce wata rana wasu ayari daga cikin ayari masu zuwa kasuwanci su je Sham su kasuwanci, akwai wani ɗan kasuwa ana ce masa Dahiyat bin al-Halifa ko Dahiyat bin Halifa, ba alif da lam, al-Kalbi. Shi ɗan kasuwa ne, ya je da ayarinsa sun dawo kasuwanci. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hau kan mumbari, an yi huɗuba bayan kiran sallah, an yi sallan Juma'a. A'a, ba a yi huɗuba ba, an yi sallan Juma'a bayan kiran sallah, manzon Allah ya hau mumbari yana huɗuba. Shi su waɗannan ayarin suka dawo daga kasuwanci. Bayan sun dawo daga kasuwanci, shikenan aka buga, dama suna buga wata iriyan kamar a ce alama wanda suke bugawa, da an buga sosai an san 'yan kasuwa sun dawo. Wasu malamai suna cewa an buga ɗaya, an buga biyu, an buga uku, wasu ma suna kaiwa ne ga nan lokacin da aka buga. Kuma a lokacin Madina, a lokacin Ya kasance lokaci ne al'amura, abinci ya yi tsada, mutane suna cikin halin kakani a Madina, kakani kayi a Madina, saboda abinci mutane sun shiga wani irin hali. Shikenan ana buga wannan. To amma zaton mutane tun da huɗu ba ne ba sallah ba ne, in sun tashi ba laifi. Wannan shine dalilin da yasa wasu suka tashi suka bar manzon Allah yana huɗuba, suka je wajen kasuwanci. Shine Allah ta'ala yake gaya mana a nan. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Allah ta'ala ce: wa idza ra'aw tijaratan, idan suka ga kasuwanci, aw lahwa ninfadu, ko kuma wani wargi, in faddu ilaiha, sai su watse zuwa gare ta, ma'ana ai ila tijarati, su watse zuwa ga kasuwanci, zannan minhum anna hurmatul bai'i ila intihai salati faqat. Su suna zaton cewa haramcin kasuwanci ya tsaya ne bayan gama sallah kawai, dole khutba, banda khutba. Kaji abin da yasa wasu daga cikin sahabbai har da su an tafi zuwa wajen wannan, tunda ana cikin bukatuwa a lokacin. Wa zahabu ila tijara, suka tafi zuwa kasuwanci. Wa tarakuka ya rasulullahi, suka barka fil khutbati, kana yin khutba, qa'iman, kana tsaye. Suka barka a tsaye kana yin huɗuba. Saboda mene? Saboda sun ji an zo da kaya na kasuwanci. Da haka wannan shine musabbabi. Su kuma zatansu ai haramci ya ƙare tunda an gama sallah. Da suna da masaniya akan haka, malamai suka ce da ba su waɗe sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana cikin huɗuba ɗin. Domin halattan huɗuba shar'i ne wajen ingancin sallah. Wajibi ne in aka zo ana huɗuba, to wajibi ne duk wanda ya zo juma'a ya saurari huɗuban nan. Da haka ma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zo juma'a, bayan ya zo juma'a sai